To, na farko dai ina addu'a idan Dadiyata ya rasu, Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa gafara. Idan yana nan da rai, Allah ya fito mana da shi. Kowa ya san Dadiyata ɗan Kwankwasiyya ne, kuma ɗan Kwankwasiyya mai nagarta. Duka abubuwan nan da muka tsaya muke fafutuka a kansu, ake gwagwarmaya a kansu, ya yarda da su kuma a tsaye yake a wannan lokaci. Aka wayi gari da labari mara daɗi, an zo har gida an kama shi, an fita da shi. Tun lokacin nan muke addu'a, tun lokacin nan muke fatan alheri, kuma tun a wannan lokacin muke magana, musamman ma da muka kafa gwamnati, da nufin cewa gwamnati ta yi ƙoƙari ta taimaka wa iyalinsa da sauransu. Kuma ina sa rai suna yi, kuma Allah ya ba su kansu iyalinsu haƙuri na yanayi da suka samu kansu. Abin da muke cewa shine Allah ya karɓi addu'armu, magana ta soma fitowa, kuma magana ce wacce take ina ganin ta fi ƙarfin yanzu wani ya danne ta, saboda iyakacin dannewar da za ka yi mata, iyakacin turnuƙun da za ta yi kenan. Dadiyata ba wai ɗan Kwankwasiyya ne kaɗai ba. Dadiyata jajirtaccen ɗan jarida ne, jajirtaccen ɗan gwagwarmaya na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban ƙasa, kuma ɗan gwagwarmaya ne na yaƙar macuta wanda suke a wannan ƙasa tamu. Saboda haka tunda wannan magana ta fito, muka yi magana, kuma muna sa rai mu ga sakamako daga wajen jami'an tsaro.
DW Hausa, Hausa, Hausa.